Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 108. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muke ce muku. Da baya juyo da fuskar ta cikin nutsuwa ya kalli laɓanta, ya haɗe wasu mayun miyar ta maƙoshinsa a hankali. Saboda yanda maƙwallatan maƙoshinsa ya motsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Idanuwanta ta ɗago cikin sulo ta kalli fuskarsa. Sai dai bai bari ta ce komai ba, ya ɗora bakinsa a kan leɓɓan nata. Nan ya lashe su cikin sanyi da nutsuwa. Kana ya sake haɗiye yawun da ya lashe leɓɓanta. Kafin ya zura harshensa mai ɗumi da ƙamshi a hankali cikin bakinta. Nan ya fara tsotsa a natse yana zagaye ƙugunta da hannayensa a cikin sabon salon kulawa. Kana da mannota a jikinsa yana lamshe fararen idanuwansa. Tsorata ta fargaba ce ta fara shigarta, saboda tuna me zai iya faruwa idan ta bari ya ci gaba. Kuma tana tsoron inda suke tsayen wani zai iya zuwa ya gansu. Zamewa ta soyi a hankali, sai dai motsawar ta ya ba sa damar manna ƙirjinsa da nata. Yana sake lumshe idanuwa yana zuƙar bakinta cikin wata iriyar salon nutsuwa, don wata iriyar kyakkyawan kiss yake bata. Rawa ƙafafuwan da suka fara yi suna kasa ɗaukar ta za ta zube a gurin, ya ƙarasa taro ta jikinsa baki ɗaya. Yana ɗaga ta sama ya ɗora ta akan konsol da ke gurin. Nan ya buɗe ƙafafuwanta ya tsaya a tsakiyarsu ba tare da ya sake bakinta ba har lokacin. Ta ƙasar rigarta ya sako hannunsa ɗaya yana shafa ta tun daga ƙafarta a hankali. Cikin wani irin salon da ya saka ta ƙanƙame kansa tana sauke numfashi mai ƙarfin da ya kubce mata. Wanda ya saka nutsuwarsa sake sauka, ya bi cinyarta ya shafa yana yin sama da hannuwansa har izuwa saman cikinta. Wanda yawa marar ta shafar da ta saka ta yin baya. Nan ya samu damar yin sama da hannunsa yana shafa saman lace ɗin brassiere da ke jikinta. Jin irin yadda komai yake ƙara ɗaukar zafi ya saka ta ɗan zamewa tana ciko idanuwanta da hawaye. Buɗe bakinta ta yi da ƙyar ta ce masa, "Aziz." Yadda take ambata sunansa a koyaushe da wani irin sanyi da nutsuwa yana sake kashe sa. Amma sanin bata ma warke ba kwata-kwata ba ya saka ya rungume ta kawai ya kalle ta. Sun kai mintuna a hakan yana samun nutsuwarsa a jikinta. Kafin ya saukar da ita ƙasa yana gyara mata rigarta. Nan ya sake raka ta har ƙofar falon kafin ta shige shi kuma ya juya. Tana isa tsakiyar falon Mahir na fitowa yana waya zai kawo wa Daddy. Daga Dad ɗin har Mahir juyawa suke suna kallon hanyar da ta shigo a hankali. Garba da ke zaune tare da Daddy miƙewa yana kallon hanyar shi ma saboda tunanin Aziz Limba ne zai shigo. Ganin yadda suke kallon ta ya saka gabanta faɗuwa, ta ɗan dakata tare da juyawa a hankali ta kalli bayanta. Nan ta ga babu kowa. Dawa da kallonta ta kas tana kasa ƙarasowa dab da su, ta buɗe baki ta ce, "Dad, wani abu ne ya faru?" Kallonta Dad ɗin yayi kafin ya yi magana Mahir ya ce mata, "Ƙamshin Aziz Limba ne yake biyo ki, baki ji ba ne ko me?" Ammar da ya iso daidai maganar Mahir ɗin. Ammar da ya iso daidai maganar Mahir ɗin. Janna ɗin ya juya yana kalla. Wadda zuciyarta ke bugawa ta buɗe baki cikin nutsuwa tana ƙoƙarin ƙare nutsuwarta ta ce, "Ban ji ba, ƙila ƙofar da na buɗe ne na shigo." Ammar wanda ke tsaye ƙamshin yake shigar masa. Ammar wanda kai tsaye ƙamshin yake shigar masa hanci daga jikinta kuma yake jiyo sa. Zuba mata idanuwansa ya ga baki ɗaya yana kallonta. Ita ma juyawa ta ta kalle su a sanye ta sauke kanta ƙasa tana nufar ɗaki. Saboda kada ƙamshin ya ci gaba da tashi a jikinta. Tana shiga ɗaki rufo ƙofar ta tare da jingina a jikin ƙofar tana sauke ajiyar zuciya tare da rufe idanuwa. Tana jin jikinta na sanyi da damuwar yadda family ɗinta za su yi idan har suka san Aziz Limba har yanzu mijinta ne. Fatima da har ta kwanta jin shigowar Janna ɗin ya saka ta ta buɗe idanuwanta ta tashi zaune. Sanye take da riga da wando na bacci masu santsi, ta kalle ta ta ce, "Sidat sun ga shigowarki?" Gyaɗa kai Janna tai tana kasa magana saboda damuwar da ta ji duk ta rufe ta akan family ɗinta da ba ta taɓa iya ɓoyewa komai. Toilet ta wuce ta ɗanyi abin da za ta yi, ta fito ta shirin bacci ita ma kawai ta kwanta a gefen Fatima. Nan ta ɗauki remote ta ɗan rage gudun AC saboda zazzaɓin da har yanzu tana jin sa a jikinta. Rufe idanuwanta tai tana addu'ar bacci idanuwanta a rufe saboda baccin da take so ya ɗauke ta tunani ya bar kanta. Fatima ma komawa tai ta kwanta tana shigewa lallausan bargon.
Kana ta rufe rabin jikinta tana rufe idanuwanta ita ma. Washe gari da safe ko da Fatima ta tashi an sake kawo sababbin masu aiki an kawo musu, saboda kula da komai nasu. Da haka ko da ta fito Sayyid ya ce ta koma, sun daina kowanne irin aiki a gidan. Dawowa ta sake komawa baccinta hankali kwance. Daman Janna har lokacin bata farka ba, saboda ba ta da cikakkiyar lafiyar cewa za ta yi wani aiki. Kusan dukkaninsu babu wanda ya tashi da wuri, saboda an riga da an yi replacing nasu da ma'aikata sababbi tuni. Da haka ko sun tashi babu abin da suke yi. Ƙarfe 10 na safe Janna ta farka, don haka toilet ta nufa ta brush ta wanke jikinta. Wanka dai ta fito ɗaure da tawul ta zauna gaban mirror ta ɗan shafa mai kaɗan. Kana da body spray masu tsada ta miƙe ta saka kaya. Doguwar riga ta saka mara nauyi sosai purple. Daidai nan Amina ta kawo mata breakfast ɗin ta ɗakin. Wanda Fidos ce ta bada umarnin abin da za a yi mata a breakfast ɗin. Zaunawa ta ci abincin kaɗan, tana gamawa dakta ta iso duba ta. Fidos ce ta zo ta sanar mata da zuwan likitan. Da haka ta miƙe suka fice can ɗakin su Fidosin aka duba ta. Nan likita ta tabbatar mata ta samu sauƙi yadda ya kamata, ba sai ta sake zuwa ba. Dakta na tafiya ta fito ta ɗakin Umma. Tana shiga Umman na zaune ta yi shiru, ba komai babu kowa. Da kulawa Janna ta isa gurinta tana kwantawa a jikinta cike da ƙauna da shakuwa ta ce, "Mana ina kwana?" Murmushi mai sanyi da farin cikin ganinta Umma tai tana cewa, "Lafiya ƙalau, ya jikin naki? Kin ji sauƙi ko? Ya sa Ammar shi ma dai ya warware ko?" Nauyin tambayar ta ji daga bakin Umma. Duk da dai ba wai Umman ta san komai ba ne da. Don haka cikin sanyi ta amsa tana ɗorawa da cewa, "Ammar da mu duk mun yi kewarki Umma." Murmushi Umman ta saki tana cewa, "Kewa kuma bayan muna gida ɗaya?" Shigowar Falak ne tana isowa da sauri ita ma ta kwanta jikin Janna tana cewa, "Good morning my Jan." Murmushi Janna ta ce mata, "Morning Falak Aziz, kin tashi lafiya?" Amsawa Falak tai tana gaida Umma wadda tun safe sun gaisa sakewa ta yi. Fira suka fara sai kafin Firdausu ita ma ta yi joining ɗinsu suka ɗebe wa Umma kewa sosai. Wadda mama da ke ɗakinta tana jiyo hayaniyar Firdaus da Falak ɗin suna ambatar sunan Umma. Ajiyar zuciya mai zafi da ƙarfi mama ta saki a karo na babu adadi tun shekaran jiya isuwa yau. Ba tare da lokaci ya ja ba a cikin kwanaki 4 isuwa 5. Abin da take ta yi wa faɗa da yaƙi da tashin hankali ya faru ya tabbata. Ba tare da an je ko ina ba abin da take tsananin tsanar ya faru ya faru. Bayyanar Fatima ga Aziz ya take matsayi da sunanta na mahaifiyarsa. Ta rasa Aziz ɗin saboda ya samu mahaifiyarsa. Ta rasa dukkanin gudunmawa da matsayinta a idanuwan duk wanda yake gidan. Saboda an ga mahaifiyarsa ta asali. Bayyanar Fatima ya saka kowa a gidan sanin ba ita ce asalin mahaifiyarsa ba. Kamar yadda kowa ya sani, duniya ma a ƙanƙanin lokaci za ta san ba ta da matsayin komai a gurinsa da rayuwarsa. Face uwar riƙon ƙanwarsa da ta taya sa rainon ƙanwarsa har rasuwarta. Shi kenan ta rasa matsayinta, girmanta, nasabarta, ƙarfin ikonta da cikakkiyar damarta na matsayinta na uwa a wajen Aziz AY Nimba. Dukkanin yaƙinta ya faɗi a banza. Bata san yaushe da kuma wanne lokaci Allah ya saka mata tsananin kishin ɗan nata ba, amma dai ta san ta fara tsanar kowa ya raɓe sa ya raba ta da shi ne. A lokacin da ta ga zai iya tsananin son wani halittar bayan Ummita da ta rasu da Falak sai ita. Ta tsani kowa ya shiga rayuwarsa ne bayan da ta ga irin zafin son da yake yi wa Janna. Wanda bai faɗa ba amma ta ga hakan. Ta ga yadda zai iya ba da ransa akan Janna Zat. Tunda har ya kasa karɓar zuciyar ɗan uwanta a lokacin da tasa ‘yar take ƙoƙarin barin duniya. Kawai sai ya zaɓi haƙuri ya rungumi. Ya zaɓi ɗaukar ƙaddara bayan ga zuciyar wanda suka ɗauki ta mahaifiyar Falak ɗin a banza. An masa tayi amma ya ƙare da inganta rayuwarsa. Idan zai iya hakan akan Janna to tabbas zai iya fifita ta akan kowa da komai. Ita kuma bata rene sa ta zama uwarsa don ya zama na wata macen ba. Hawayen baƙin ciki mai tsanani ne suka gangaro mata. Saboda a yau gashi tana gida ɗaya da Aziz ɗin ya ajiye ta ya zaɓi mahaifiyarsa. Kukan tsananin baƙin ciki ta saki tana jin zuciyarta na mata ciwo. Saboda Aziz da Ummita ne bata taɓa baƙin ciki ko kukan rashin haihuwa ba.
Musamman Umita da take mata kallon ita ce uwar da ta haife ta. Kuka take yi sosai tana jin wani irin zafi a zuciyarta. Don kuwa ta san matuƙar Fatima na nan Aziz ya gama zama ɗanta. Don ba zai taɓa zaɓar ta ya bar mahaifiyarsa ba. Nokin ɗin ƙofar ɗakin aka yi a hankali tare da buɗewa ya sako kai a nutse cikin kamewa da nutsuwa. Ɗagowa ta a hankali tana goge hawayenta ba tare da ta bari ya gani ba. Duk da fuskarta ta nuna halin da take ciki. Zaunawa inda ya saba zama idan ya zo gaida ita ya ɗan ɗago a hankali. Cikin nutsuwa da girmamawa ya gaishe ta. Amsawa ta da ɗan sauri cikin sanyin ganinsa. Cikin girmamawa yadda ya saba ba tare da ya dawo da komai baya ba ya ce mata, "Mama, zan yi tafiya gobe insha Allahu. Babu buƙatar komai ko?" Numfashi ta sauke mai sanyi, tare da ɗago kai ta kalle sa idanuwanta akan ƙin kallonta da ya yi. Nan ta buɗe baki da murya mai cike da damuwa ta ce masa, "Aziz, kana fushi da ni ne?" Ɗagowa ya kalle ta cikin girmamawa da nutsuwa ya buɗe baki ya ce, "Mama, ke uwata ce, ba zan taɓa fushi da ke ba. Abin da kika yi kuskure ne wanda ya riga da ya wuce. Ban ajiye su a raina ba. Saboda babu laifin da uwa za ta yi wa ɗanta ya fushi da ita matuƙar yana neman rahama. Mama, baki haife ni ba, amma har abada ke uwa ce da kina da naki matsayin da kika taka na uwa. Wanda ko mahaifiyata da ta haife ni, ba za a taɓa taka wannan matsayin ba na daban. Saboda ita ma nata matsayin daban yake da babu wanda zai iya hawansa saboda ita ce ta haifar. Girmanki da matsayinki na uwar Aziz Lumba, mama, ba zai taɓa sauyawa ba har abada. Kamar yadda ita ma nata matsayin na wadda ta haife sa ba zai taɓa sauyawa ba. Kina da muhimmanci a rayuwata saboda zamtowarki uwa, haka ma Umma na da muhimmanci saboda zamtowarta mahaifiya. A gurina har gobe ke uwa ce mama da babu kamar ta a rayuwar Aziz Lumba da Ummita Lumba. Don haka mama, ki wanke zuciyarki daga dukkan wani tunanin da ba daidai ba ne akan ɗanki. Saboda ban sauya ba, ba zan taɓa sauya miki ba." Kuka mama take yi sosai saboda kunyar kanta da kunyar Aziz ɗin. Saboda ya ma taƙaita maganar komai, baya son a tada kowanne zance. Bata ɗauka Aziz zai ɗauki al'amarin da sauƙi ba, saboda sanin muhimmancin Fatima a gurinsa. Haka ma bata ɗauka zai sake duba ko kallonta a matsayin uwa ba. Ba tare da ya ce komai ba ya sake maimaita mata tafiyarsa. Tare da tabbacin Sayyid zai saka kuɗi a akawunt nata kamar yadda aka saba. Haka ma za a bar cash naira da dollars akan duk abin da zai taso. Bai yi tunanin ba wa Umma komai ba, saboda mama ce ta saba riƙe gidan, kuma ita ce har gobe za ta ci gaba da riƙewa idan har baya nan. Don haka ta ji wani sabon kuka ya taho mata. Saboda kuwa duk baƙin halinta Aziz ya gama tala mata shi ya bata da mugun abin da yake cikin ranta. Yana ficewa Umma ya je sanarwa, ita ma kuma su Janna na ɗakin. Amma ko juyowa ba ta yi ba bare ta kalle su har ya gama ya fice yana waya. Umma ita ma tana son magana da mama, amma ta kasa zuwa. Saboda ta bata damar saukowa da dawowa daidai kafin su fuskanci juna. Don haka ta sake ɗaga mata ƙafa. Da yamma Janna saukowa ta da Umma suka nufi falonsu saboda ganin su Ammar. Suna shigowa Umma a kan Disar idanuwan da suka fara sauka. Yana zaune shi ma. Jin Ammar ya ambace ta ya saka su ɗagowa ya zuba mata nasa idanuwan. Ƙarasowa suka zauna a falon. Mahir ya gaishe ta cike da farin ciki da kulawa. Kana yana tambayar ta ya jikinta. Amsawa ta tana kallon Ammar da ya dawo kusa da ita, farin cikinsa a bayyane yake yana gaishe ta. Shafa kansa tai tana amsawa tare da tambayar sa yanayinsa. Tana sake tunatar da shi addu'ar da ta ce ya yawaita yi. Dad ta ɗan ɗago wanda ya kafe ta da idanuwa ta buɗe baki a nutse ta ce, "Dad, ina wuni?" Ajiyar zuciya ya sauke yana amsawa a nutse tare da tambayar ta jikinta. Nan ta amsa tana ɗan mai da kallonta kan Ammar suna magana cike da kulawa. Fira suke yi sosai hankali kwance suna jin farin cikinsu na family na sake cika har dare. A nan ta har isha'i kafin Janna ta raka ta suka koma. Tana saukowa daga saman a lokacin ƙarfe 9:37 na dare.
A falon ƙasa tana sako kai, shi ma ya sako kai, sai a lokacin suka dawo gida. Sayid gaida ta yana wucewa gaba, saboda ba su guri ganin irin kallon da Aziz ɗin yake aika mata. Hanyar falon ta nufa da sauri tana ƙin barin Said ya ƙarasa wucewa saboda zai iya riƙe ta. Ko taku huɗu ba ta ba Aziz ɗin ya riƙo ta da hannuwansa biyu ya ɗaga ta sama ta baya. Nan ta fara ‘yar ƙaramar dariya mara sauti tana cewa, "Aziz Limba." Ajiye ta ya juyo da ita zai yi magana ta riga su da cewa, "Please Aziz, kaji." Leɓɓanta ya kisan kafin ya sauke ajiyar zuciya yana zagaye cikinta da hannuwansa ya ce, "Zan yi tafiya insha Allahu gobe." Kallonsa ta yi sosai ta ce masa, "Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya, kaji?" Murmushi ya kai fuskarsa ya haɗa da nata ya goga hancin guri ɗaya ya ce amin yana ɗan lasan leɓɓanta. Niki wadda ta fito daga kicin ta ciyo biredi da bota ta ƙoshi tana ganin su bata tsaya komai ba. Zuciya ta ɗebe ta ta yi falon su Dad. Tana zuwa ta kamo hannun Mahir. Saboda tunaninta Ammar ne idanuwanta ya rufe ta yi falon da shi. Suna zuwa buɗe ƙofar Mahir da ƙarfi ya saka Janna ɗin yin baya da sauri. Daidai Mahir ɗin na shigowa ya tadda su tsaye. Bai kalli Aziz ɗin ba, saboda zuciyarsa da ke tafarfasa da Janna ɗin. Hannunta kawai ya kama ya ja ta har ɗakin su. Kallon Fatima ya ce mata, "Ki shirya muku komai, gobe tun da safe za ku wuce ƙauye." A cikin daren aka game musu komai na tafiya. Gari na wayewa tun safe ta je ta yi bankwana da su Falak ba tare da ta sanar da su tafiya za ta yi ba. Saboda su Daɗi da suka hana ta. Sai dai abin da bata sani ba, Fatima ta faɗa wa Firdausu komai. Babu wanda ya sani ko tashi. Ƙarfe 8 na safe aka yi musu hayar mota ta zo ta ɗauke su izuwa tasha. Suna wucewa dukkanin su Daɗi suka sauke ajiyar zuciya. Suna jin tamkar an zare musu ƙayar tashin hankali, saboda yanzu sun nisanta Jannazar da Aziz Limba. Ko minti 8 ba su da barin unguwar ba wata black ɗin 4 and 4 ta sha gabansu cikin nutsuwa. Sayid ne ya buƙaci da direban ya fakin. Yana fakin Aziz ya fito daga mota a nutse cikin wasu haɗaɗɗun kaya waɗanda suka kamshe shi. Fuskarsa sai fidda wani irin nutsuwa da hasken kwarjini take. Kai tsaye motar ya iso ya buɗe mata tare da kamo hannunta ya kamo ta daga ciki ya bar motar da ita ba tare da ya ce komai ba. Said ne ya sallami mai motar, Fatima ta fito da kayan suka koma motar da take. Said ne
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ki sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi. Gaskiya duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.